Matasa abin da suke buƙata na farko a saurare su. Idan aka saurare su, sannan kuma a ji kukansu, a ji damuwarsu, sannan a haɗu da su a ga yaya za a yi a taimaka rayuwarsu. Kowane matashi yana da buri, yana da abin da yake so ya cimma a rayuwarsa, amma ba duk matashi ne yake da damar da zai taimaki kansa ba. To kaga da haka idan ka saurare shi, in ya ce ga abin da yake son yi, ga burinsa, so yake zama kaza ko so yake zama kaza ko so yake kaza, wannan sauraron da kai masa, daga nan ne zaka ga yadda zaka saita shi. Wannan saitawar shine amfanin guidance and counseling, jagoranci da tarbiyya. Da aka ka saurari matashi cewar me burinsa, me bukatarsa, to sai ka ga yaya za ka taimaka wa rayuwarsa yadda zai taimaki ƙasarsa da al'ummarsa, ya kuma zai yiwu ya zama ya shigo cikin waɗannan ayyuka, harkar lafiya, harkar ilimi, harkar tsaftar gari da gyaran gari, harkar doka da oda. Sannan kuma yaya za a yi shi kuma a taimaka masa ya cimma burinsa, ya cimma manufarsa.